Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Na san masu sauraro kuna nan shiru kuna saurare na, kuma sannan daidai gwargwado kuna da labarin cewa na ji sauƙi. To duk da haka ina mai sake baku haƙuri akan halin da ake ciki dai na wannan gida na Muradin Zuciya TV. Kuma ina fatan har yanzu ba ku fasa ba, ba kuma ku gaji ba wajen yi mani addu'a samun mafita. Amma duk da haka ni akwai wani mafita da ta fito. Yanzu mun gama da Zakaran da Allah ya nufa da ciyara kashi na ɗaya. Za mu tashi a kashi na biyu, amma ku lalibi littafin Idan za ka gina ramin mugunta, ka gina shi gajere. Da haka ku shifting zuwa Muwaddat Novels TV, a can za ku samu wannan littafi na biyu insha Allahu. Don haka sai ku yi ƙoƙari, ga wanda bai yi danna mana subscribe ba, ya kasance zuwan shi na farko ne a cikin gidan, sai ya danna mana subscribe kuma sana ya taɓa ƙararrawa domin mu ci gaba da kasancewa a tare ga baki ɗaya. Sai kuma Takaicin Wasu, shi ma a yanzu mun kammala da littafin shi na ɗaya a Muradin Zuciya TV. Da haka za mu tashi a na biyu a Muwaddat Novels TV. Masoyana masu bibiyarsa sai su bi mu a Muwaddat Novels TV domin su ci gaba da jin kasancewa yadda labarin zai ƙare. Sana kuma su ma ɗin idan sun kasance farko ba su danna mana subscribe, sana su taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun cikakken labarin idan an ɗora. Shi kuma Takaicin Wasu zai zama na biyun shi shine Mutum Mugun Icce. Insha Allahu ku kasance tare da mu a Muwaddat Novels TV domin ci gaba da samun duk wasu labarai da zarar mun ɗora su. Ku mana like kuma sana ku mana comment, sana ku mana sharing a koda yaushe yadda kuka saba. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.